Sunana Ibrahim Ahmed.
Ibrahim Ahmed? Daga ina?
Ni na zama cikin Hayin Gada.
Cikin ina?
Hayin Gada.
Shekarunka nawa?
Shekaru ta 27.
Me sana'arka?
Ina hawan mashin.
Kana hawa mashin ko kana tuƙa keke napep?
Ina tuƙa mashin, keke napep.
Keke napep nawa kake tuƙawa?
Na wani mai gidana ne.
Tun yaushe ka fara sana'a?
Tun ina secondary school.
Kana sana'a?
Mm.
Me ya faru Operation Farauta suka kama ka?
Abun da ya faru, ina zanne dai sai abokanai suka zo. Wani abokina ne ya zo da wasu abokanayensa, suka zo suka same ni, sai suka tambaye ni akwai leta a wajena ne mu je mu yi hira, sai in ce musu eh, akwai.
Akwai me?
Akwai leta a wajena ne.
A ina ne kake zaune da?
A cikin Birkila. Sai in ce musu eh, akwai, sai suka ce to mu je nan mana mu yi hira mu dawo. Da muka je wajen, ni kuma ban tsaya ba, daga zuwan mu ma ni na wuce sai na je yin bayan gida. Na je yin bayan gida, kamin nan fito kuma ni ban san me ya faru a wajen zaman ba. Ina zuwa kawai sai ɗayan ya kira ni ya ce min zo mana bari mu magana. Da na zo sai ya cire 3,000 sai ya bani, sai ya ce min shi fa ya duba jikinsa fa kamar ya yarda kayan hiran ne ko ya ne, mu yi haƙuri mu je mu nemi kayan hira mana.
Me kayan hiran?
Wiwi ne da abun nan. Sai na ce masa to tun da haka ne ba damuwa. Ni na ɗauka kuɗin ma a jikinsa ne ma ya cire ya ba mu kyauta. To a sai kuma ba san akan an ma wani mai mashin ƙwace ba, don ni na ɗauka mai mashin ɗin ma tare da su suke suka zo. To mu ni na ɗauka tafiyan su ɗaya ne, dan na su ne shi ma. To ni kuma ban san akan cewa sai wancan sun tare sa a matsayin fasinja ba ne suka zo suka same mu. To ni kuma bana nan suka masa abun. To zuwa na kuma ni suka ce min ga 3,000, mu yi haƙuri mu koma kawai, ba sai an yi hiran a nan ba, su za su koma gari. Muka ce to shikenan ba damuwa, mun gode. Muka tashi muka watse a wajen. Can kuma ni ina zanne sai aka zo aka same ni aka ce to ga abun da ya faru. Kuɗin da aka ba mu nan fa ƙwace aka wa mai mashin. Mai mashin fa ya kawo ƙara.
Yanzu kai kana tunani baka san ƙwace aka yi ba, haka kawai babu aikin fari ballantana na baƙi a ɗauki 3,000 a baka.
Eh, haka ne. Don akan cewa hira suka ce mana za mu je mu yi.
Hira kan wani irin hira?
Za mu je mu yi shaye-shaye.
To a shaye-shayen ana samun kuɗi ne?
Ba a samun kuɗi. To shi wanda ya ce mana mu je ne, daga baya kuma ya sake cewa a'a, shi za su wuce kawai, ga mu yi haƙuri ga wannan kawai mu je mu nema abun da za mu yi hira da shi mu.
To dama ya saba baku kuɗi ne kullum kuna hira?
A'a, ba ni ba mu taɓa haɗuwa da shi mun zanna zaman hira ba ma, sanadiyan wannan abokina ne ya sa muka zanna da shi.
Yanzu ana zargin ka da aikin shila, ƙwacen waya, ƙwace wa masu mashin kuɗi, duk da kai ma masu mai mashin ne. Ta ya kake tunani yanzu in kwastomominka suka ga fuskanka a matsayinka na ɗan shila? Kana tunani yanzu gobe za a sake hawa mashin naka?
Bara hau ba, amma ni kuma ni ban san da kan asalin shilanci suka masa ba.
Ta ya baka sani ba?
Saboda daga zuwan mu inda za mu zanna mu yi hiran ma, kamin nan zanna ni gefe na je na zagaya ne, kamin nan dawo kuma ni ban san me ya faru a wajen ba. Shine abun da ya faru.
Yanzu kan ya za a samu kuɗin mai mashin da kuka karɓa masa?
Eh, insha Allahu za a samu masa kuɗinsa, saboda ni a ciki ma 3,000 suka ba mu.
Yanzu ina 3,000?
3,000 mun kashe 2,000, 1,000 ne ya rage, amma insha Allahu za a ba sa kuɗinsa.
Me kuka yi da shi? Kun sha wiwi ko?
Eh, mun sha wiwi, sauran canjin kuma na sayan masa abinci da shi ya ci.
To amma yanzu lokacin da ya baka, kai a tunaninka kuɗin nan na me ya baka?
Wallahi ni inda kaina ya yi marfi, ni ban tsaya na tabbatar da kuɗin me ba ne. Da shike na ga muna tare dukanmu ne, kaman abokanaye ne dukanmu muka zo wuri ɗaya, kuma abun bai yiwu ba kuma ana so a sake a koma, kuma dukanmu kuma a wuri ɗaya muka sake muka juya.
Amma kai sau nawa ana kama ka yanzu haka?
Shine ni hankali na bai bani ba. Ni? So ɗaya aka taɓa kama ni.
A'a, ka faɗi gaskiya dai.
Gaskiyar ne ya sa na faɗa.
Banda wannan kenan?
Eh, banda wannan.
To wancan me kai?
A wancan kan an zo an shigo black spot ne aka same mu a wurin.
An shigo kame.
Mm.
Da me da me kake sha?
Wiwi kawai nake sha ne.
Kuma kana sayarwa?
Ana sayarwa.
To wannan kame ɗin ya aka yi ka kama ku har ka zo nan?
Eh, mun je neman kayan hiran ne, to kuma sai Allah ya sa suka same mu a wurin.
Sai ka kawo ku nan. To yanzu akwai watakila da na sani da kake yi?
Eh, na yi da na sani. Gaskiya da a ce na tabbatar da akan cewa hakan ne suka masa, da ni ko da a ce baran iya hana su ko wani abu, amma da ni kan baran karɓa 15 ɗin da suka bani ba. Har ga Allah. Don sanadiyan 15 ɗin ne ya zo ya jawo ni zuwa nan.
Kace 15 kuma kace 3,000 da farko. Ban gane lissafin ba.
Eh. To akan mu biyu ne suka ba mu 3,000 ne.
Okay.
Eh, kaga that's mean 115 kenan akan damu raba. Iya abun da suka ba mu. Amina.
Me sunan?
Mujahid.
Daga ina?
Daga Hayin Gada Binikila.
Shekarun ka nawa?
18.
To ga ka hannun farauta, ba da labarin abun da ya faru mana.
Abun da ya faru jiya da yamma ne, na yi wanka na fito daga gida, ina zaune a Binikila. Wasu yara suka shigo daga cikin gari su biyu da mai mashin su uku. To yaran mun ɗan waye juna da su dama sama sama. Sai suka same ni suka ce min ya, na ce musu lafiya ƙalau wallahi. Sai suka ce min akwai abun shan ice a gona, na ce musu babu. Amma bari in tambayi abokina, wataƙila za a iya samu a gun shi. Sai na tambayi abokina sai ya ce akwai, sai na ce musu to ga abokina nan yana da shi. Sai suka ce to mu hau mashin mana mu je mu ɗan yi hira mana kamin yamma yayi su hauro sai su koma. Sai na ce ba damuwa. Sai muka hau mashin mu biyu muka gangara. Da muka hau mashin mu biyu muka gangara, muka siya ruwa muka gangara bayan Galaxy Hotel can muka je muka zauna. Muka faka mashin a bakin wani gida muka shiga muka zauna a gefe. To mun shiga mun zauna a gun, sai shi Umar ɗin sai yake ce mai mashin ya sake jikinsa mana, kar ya damu in dai suna tare da shi ba abun da zai faru da shi. Duk da dai yaran Hayin Gadan nan suna da rainin waye waye da waye da waye. Me da me ne a jikinsa? Sai ya ce masa iya kuɗi ne, ba wani abu. Sai ya ce ya cire kuɗin. Ba wani abun ban da kuɗin? Sai ya ce ba wani abun ban da kuɗin. Sai ya cire kuɗin. Sai ya haɗa kuɗin. Zai kai ₦10,000 da wani abu a kuɗin. Sai ya sa a aljihunsa shi Umar ɗin. Da ya sa a aljihunsa wayansa kuma wayan mai mashin already dama yana hannun Umar tun kafin mu sauka a gun ma. Sai ya ce bari su yi magana da abokina nan mana. Zai karɓa masa abu yana zuwa. Sai ya tashi sai ya bar mu da ni da mai mashin da ɗayan abokinsa da suka zo tare, Amir. Sai suka je suna magana da wannan a gefe. Suka je suna magana da wannan a gefe. Sai ina ga nan ne ya cire 3,000 ya ba ma wannan, dun sun ɗan keɓe ne, ba wai a fili ba ne haka, sun ɗan yi gaba kaɗan. Da ya cire 3,000 ya ba ma wannan, sai ya ce ma wannan akan
Waye ne wannan ɗin?
Shi abokina Ibrahim.
Me sunan shi?
Sai ya ce masa akan mu kam mu haura kawai, su kan za su shiga gari. Sai sun ƙara shigowa, sai ya ce musu ba damuwa. Sai ya ba su 3,000 sai suka haura. To da suka haura, mu ma sai muka haura muka tafi. Bayan irin ƙarfe 7 zuwa 8 haka na dare, 8 zuwa 9 haka na dare, sai ga mai mashin da wani wanda da wasu yara suma wanda dai 'yan yankin Binikilan ne. To dai mai mashin ya musu kwatancen kuma yanayin yadda abun ya faru. A lokacin da muka tafi dama ba wai dare ba ne, da yamma ne, goshin magariba ne irin ƙarfe 5 haka. To a idon mutane muka yi abun muka yi komai. Lokacin da muka zo muka hau mashin muka yi waye da waye muka tafi. A idon mutane ne. To da aka zo aka tambayi mutane a gun, yayi kwatancen ni, yayi kwatancen abokina Ibrahim akan akwai fenti a gemun shi, da ni kuma fari guntu haka da jallabiya a jikina, da yamma sun ɗauke ni, sun ɗauke mu a mashin a nan gashi gashi. Sai aka samu wanda ya gane ni, ya gane mu kwatancen sanda yayi. Shi ne aka nuna masa inda zai same mu.
To ana tuhumar cewa kun yi shila ne kun ƙwace wa wani mai mashin kuɗi. Ya za ka fitar da kanka kan wannan?
Eh to har ga Allah, ni wannan abun har ga Allah ba aikin mu ba ne. Daga ni har abokina yin, don har ga Allah shi ma ban taɓa jin sa da irin wannan abun ba.
Wannan ne karon farko da kuka yi ƙwace kenan?
To har ga Allah, wannan ne dai karo na farko da aka amfani da mu aka ma wani ƙwace. Don har ga Allah ba wanda ya karɓi abunsa a cikin mu.
Amma
Wanda suka karɓi abunsa tare suka zo da shi.
Amma an sha kama ka kan wannan al'amari aka ce.
A karon nan ne.
Jami'an tsaro?
Na taɓa zuwa hannun jami'an tsaro.
So nawa?
Su kusan uku ne, amma wannan ne dai kawai ya kasance irin wannan case ɗin.
To wancan na menene?
An kama ni a Binikilan a unguwar Fulani.
Me ka yi?
A gindin tsamiya.
Me ka yi?
A filin shaye-shaye ne aka zo aka kama mu.
Sauran fa?
Ɗayan kuma na raka wani ya je ya sai da kayan sata ne. To aka zo aka kama mu aka yi. Shi ne sai wannan karon kuma wannan abun ya kasance.